Idan dai mai sauraro zai iya tunawa, a watan Disambar da ya gabata ne hukumar samar da gidaje ta tarayya ta baiwa mazauna gidajen da ba bisa ka'ida ba wa'adin wata guda da su tashi daga gidajen, wanda kuma a yau Laraba ne 6 ga watan Janairun sabuwar shekara wa'adin ya cika. Sai dai daraktan hukumar Abdulmumin Jibril Kofa ya ce a matsayinsa na darakta hukumar zai yi iyayensa wajen ganin an share musu kukansu, musamman wajen ganin an gyara abubuwan da aka yi a baya da ya shafi gidaje da filaye ba bisa ka'ida ba.
Kamar yadda muka ba da umarni cewa cikin kwana 30 duk mutanen da suka mallaki gidajenmu da filayenmu ba bisa ka'ida ba, ba su dama kwana 30 cewa duk su bar gidajen, da kuma waɗanda suka gina gidaje ba tare da approval ba na hukumar gidaje, su ma duk gaba ɗaya mun ga musu cewa zo su kawo takardun gidajen nan ko kuma approval ɗinsu. Za a duba a gani waɗanda suke da gaskiya, waɗanda suke da takardun gidajensu, insha Allahu ba su da matsala da waɗanda suke da filaye suna da takardun filayensu, ba su da matsala da mu. Waɗanda suka gina gidajensu kuma sun karɓi approval ba su da matsala da mu. Amma waɗanda ba su cika waɗannan conditions ɗin ba, to gaskiya gaskiya za mu ɗau mataki mai tsanani. Za mu zauna mu zira wa mutane ido kawai su zo zama ba ta gari ba.
Haka kuma Kofa ya miƙa godiyarsa bisa haɗin kan da kwamitin yake bashi, tare da miƙa godiyarsa ga gwamnatin Kano musamman wajen nuna goyon bayan su don ganin an dawo da martabar rukunin gidajen na Sharaɗa da ke nan Kano.
Kuma muna gaya wa mutane wannan abin da za mu yi yana da amfani ƙwarai da gaske. Dan in an gama za mu ba da sababbin certificate. To yanzu mafi yawanci mutane da suke da gida ko filaye a Sharaɗa ba za ma su iya zuwa banki ko ka ce za ka karɓi bashi da wa'annan takardun ba, ko za ka yi kasuwanci ko wani abu. To in an gama za mu ba da sababbin certificate. In kana da gida mu baka certificate ɗinka, in fili ne a baka certificate, in kwana shop ne kake da shi a baka certificate ɗinka. Kowa ya samu takarda wanda za a ce eh, a bisa doka wannan gidan naka ne. Muna mika godiyarmu ga gwamnatin Kano. Gode mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna mai girma gwamna godiya, muna gwamnatin Kano godiya na gudumawa da suka ba mu da haɗin kai da suke ba mu don mu tabbatar da cewa mun gudanar da aikin nan yadda ya kamata a yi.
A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin Alhaji Abdullahi Jega da sauran manyan mutane mazauna gurin ya ce sun kai ziyarar ne domin nuna godiyarsu akan shirin gyare-gyaren da hukumar za ta yi a Sharaɗa domin tsaftace lamarin.
To Allah ya taimake mu tun da dai mun san halin shi, ba sanin hali ba, in ma mutum bai san Abdulmumin Jibrin ba ya ji mu kuma muna fatar cewa irin yadda yake da wannan suna mu ma don Allah ya zo ya kalle mu da idon rahama.
Idan dai mai sauraro zai iya tunawa, a yau Laraba ne wa'adin da gwamnatin tarayya ta baiwa waɗanda suka gina gidaje ba bisa ƙa'ida ba wa'adin tashi daga rukunin gidajen na Sharaɗa baki ɗaya. Abdulkarim Muhammad Tukuntawa, Freedom Radio.